Tayyib, 'yan uwa masu bibiya, muna ba da haƙuri akan matsalar network da muke samu, wanda insha Allah muna sa ran yanzu za mu dawo mu ci gaba da inda muka ɗora. Muna tare da babban bako Malam Ibrahim Mu'azzam, Malam Ibrahim Mu'azzam Muhammad, baban yara, wanda yake gabatar da shirin Yara Manyan Gobe, sannan kuma babban ɗan jarida ne wanda yana gabatar da shirye-shirye da dama a cikin kafofi daban-daban na rediyo da kuma gidajen jaridu a rubuce a Kanon Najeriya, wanda insha Allah zai kasance tare da mu inda za mu ci gaba da tattaunawa tare da shi akan abin da ya shafi aikin jarida insha Allah. Bari mu ɗan ji wannan waƙan kafin ya sake dawowa.
Mai kallo African TV na wayar da kan al'umma.
Mun yi fice akan addini, duk kayan miyan zamani, mun kutsa a fanni-fanni, har talaka da masu sukuni wagga tasha suke kakkama.
Mai kallo African TV na wayar da kan al'umma.
Faɗakarwa gami da nishaɗi, hattara na mata cikin harshen ka mai yafi daɗi.
Kaza ko dodon koɗi.
Kama tashar mai alfarma.
Mai kallo
African TV na wayar da kan al'umma.
Faɗakarwa gami da nishaɗi, hattara na mata cikin harshen ka
Tabi yan uwa masu kallo da sauraro, kuna tare da Africa TV 3 ne a shafinta na Instagram, inda muke gudanar da wannan shiri na live Instagram a kowane ranar Lahadi, kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9 da akan dai lokacin da muka sanar insha Allah. Amma bi idnillah duk Lahadi, wanda muna tare da babban bako Malam Ibrahim Mu'azzam, baban yara, wanda ya gabatar da shirye-shirye da dama na yara a Africa TV 3 tun Africa TV 3 tana tatata har ta kai wannan lokaci, wanda muna tattaunawa da shi akan yanayin aiki jarida da kuma ta'amuli da yara wajen gabatar da shirye-shirye da kuma yanayin yadda ake haɗa su a gabatar da shiri, ko shirin na shaƙatawa ko kuma shirin drama dai da sauransu, shirye-shirye daban-daban na yara ƙanana. Wanda insha Allah muna jiran shi, idan ya shigo za mu ci gaba da tattaunawa. Mun ɗan samu tutsun intanet, shi ya samu kaɗan ɗan dakata kaɗan, amma insha Allahu zai dawo mana saboda mu ci gaba da tattauna. Don haka yan uwa masu kallo, ƙofar mu take, za ku iya turo da tambayoyinku akan wannan tattaunawa da muke yanzu haka, saboda bijiro ta ga shi babban bakon namu, musamman ma yanayin shirye shiri. Kamar yadda na faɗa ɗazu cewa za ka ga cewa za a baka wani lokaci minti 2, minti 3, 5 har zuwa 15. Amma a matsayinmu na masu kallo ba mu sanya aka yi aka shirya wannan shiri ba, har ya zo muna akwatin talabijin muke kallo. To za mu duba wannan bayan fagen gaba ɗaya tare da shi babban bakon namu, inda za mu ci gaba da tattaunawa insha Allah. Da fatan dai network in bai masa tutsu ba, na ga ya hana shigo har yanzu. Bari in sake dubo shi, sai mu ɗan shakata da wannan waƙa kafin shi babban bakon namu ya shigo. Wannan waƙa sace da ya ma Africa TV 3 tun 2018, lokacin Africa TV 3 tana tatata. Muna zuwa.
Alakaki a shi da kyalli, daddaure da ƙarfin hali, ɗauki zuma ka ƙyale kunama.
Mai kallo African TV na wayar da kan al'umma.
Adireshin mu ko kun san shi,
'Yan uwa, barkanmu dai, ga bakon namu insha Allah ya samu shigowa. Za bari in ɗan kurɓa ruwa saboda muryan ta dawo.
African TV na wayar da kan
A ɗan ƙara kurɓa shayi kuma. Masha Allah. Malam Ibrahim ce ka canza location kenan.
Eh, na ga nan kun fa gani na sosai ma ai.
Yauwa, yanzu kam 'yan uwa wanda masu bibiya za su ga fuskanka yadda ya kamata.
To, alhamdulillah.
Yauwa. Da na ce ai za a kai mu location ɗin yanayin yare ne.
To, na Minjibir Park. Wane
Gaskiya wurin a wane mutum ko? Wurin yana da kyau sosai gaskiya, masha Allah.
Eh, ai ajiyar mu yana gaya mana.
Sai Malam Ibrahim, bari mu ci gaba saboda yanayin lokaci, intanet ɗin ta ɗan yi mana tutsu da zu. Abin nake cewa, lokacin da ka zo kana a matsayin mai tallan jarida a gidan wannan, a wannan kamfani. Ka zo da takardun lokacin ba gama jami'a ba ko?
Abba, ina dan sakandare ma.
Ya salam, masha Allah. Tayyib, wannan abun da ya faru kaga cewa ya kamata ka rubuta. Ka yi shawaran wanda kake aiki tare da su ko a cikin kamfanin jaridan, ko a kawai kana ganin cewa ya kamata a ce ka yi raddi sannan ka kawo kamfanin da kamfanin jaridan ya karanta ya ga cewa ko ya dace a yada, sannan ya suka karɓi abun?
Eh, lokacin kamar yadda na gaya maka muna brothers, muna faɗa da shi a farkon zuwan shi a Najeriya. Ɗaya daga cikin mawaƙi ne ya yi waƙa sai ya karkata kamar ga shi'a ɗin. Da haka sai abin ya dama malamanmu da suke jagorantar wannan faɗa da ƴan uwa da kowa, duk inda ka zauna zancen aiki. Ni ma ina cikin wanda abin ya dame ni. To shine na zauna na fitar da wa'annan abubuwan kamar yadda na gaya maka ne wannan rubutu. Da ne wannan rubutu sai ya kasance na kai wa edita. Editan sunansa Bello Muhammad Sharda, kamar yadda na gaya ma. Ya karanta ya ce, "Ah, wannan rubutun waye?"
Yana mamaki.
Eh, na ce ni ne. Ya ce abu ne mai sai aka buga a jarida.
Ya salam.
To fa sai na gaya maka ya zamto da malamanmu da masu tallan jarida sun ji su ce an yi wani sabon marubuci.
Ya salam.
Gashi gashi gashi, sai dai ta jin daɗi, na ce ashe zan iya. To kaji ta inda abin ya faru.
Sannan yana kenan yanayin shi editan yadda ya karɓi abun, sannan kuma ya ƙara ƙarfafa maka, bai irin cewa kai waye za ka zo kai rubutu menene tafi can. Kenan ya ƙara ƙarfafa ka akan ka ci gaba da rubuta.
Editan yadda kamar yadda na gaya maka yadda Malam Abubakar yake, haka shi ma editan yake, Bello Muhammad Sharda.
Ya salam.
Haka zai ƙarfafa mana gwiwa, ai ina ga kana da shi a shafinsa kana bibiyar sa. Zaka ga haka zai ƙarfafa mana gwiwa, a ya kamata ku sa kaza, bai kamata, ya kamata ku cire kaza, ai ya kamata aikin jarida bai yadda da kaza ba, ya kamata kaza.
Masha Allah.
Haka aka yi tare aka tare har sai da ya zamto idan ma jaridar ta fito ba rubutu na mutane suna tambaya.
Ya salam.
To kuma idan an gani sai a ce a wannan dan yaron ne mai jallabiya mai tallan jarida.
Ai shi ne ya rubutu. To gaskiya haka ne, za ga wani lokaci mutum yana da wa'ansu, yana da hazaka wanda shi bai san da ita sai ya gwada ta, sannan zai san cewa yana da. Kuma wani lokaci idan mutum ya cire tsoro a cikin ransa, me ya shata yake cewa mai tsoro baya zama gwani ko?
Baya zama gwani ko?
Yawwa. To za ga irin wannan abubuwa idan kana jin tsoron gwadawa, kana jin tsoron idan ka rubuta a ce a'a ai wannan kai abun da yayi ba daidai ba ne ko yayi kuskure a nan, yana jin tsoron a ce yayi kuskure. To zai ga mutum ko da yaushe yana nan a dakila a inda yake ba inda zai iya zuwa. Amma in kai yau gobe kana tatata kana tatata haka za ka zo har ka iya tafiya da gudu ma.
To ka gaya min yadda aka fara shirin Afirka TV na yara kenan.
Sai malam, yanzu bari mu zo mu shiga cikin yanayin shirin Africa TV 3 da kuma ta'amuli da yara. Shi Malam Abubakar, alhamdulillah, lokacin da Afirka ta zo suna ɗaya daga cikin yani farko-farkon zance waɗanda su ne kusan suka kafa tubalin Africa TV 3 musamman ma a Najeriya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yanayin ta'amuli da yara a wajen shirye-shiri da sauransu, ban san ya za ka siffanta mana wannan yanayin ba. Don da su mutane kawai suna kallon abin da aka haɗa musu ne, ba san ya aka yi aka haɗa ba.
To ban sani ba ko zan baka tarihin fara shirin a taƙaice.
Bismillah.
Lokacin da ya fara ya kira wani ya ce min shirin yara ake so a yi, wanda zai ƙarfafa musu zuwa ya zaburar da su. Na ce to ai aikin rediyo nake yi. Rediyo nake yi da kuma jarida ta rubutu. Ban taɓa aikin TV ba.
Baka taɓa aikin TV ba, na'am.
Ya ce min eh, kowa da aka yi fara. Ka je ka gwada. Na san za ka iya. Ƙarfafa min gwiwa, na gaya ma na fito da ƙarfin gwiwa ta. Na je na tambayi yadda ake hayar kyamara da hayar kaza da editing.
Ya salam.
Aka yi rashin sa'a suka min kantawaye. Kantawaye shine a jibga maka kuɗi akan abin da ₦5 za ka a ce maka ₦50.
Lokacin kai kana abun nan baka san yanayin yadda ake hayan su ba.
Eh, kawai ya zira min ido sai abin da na buƙata sai bani. Saboda yin gani bai ce min ba haka ba ne, kawai sai bani ya ce in je in
Ya salam.
yi. Na zo na fara aiki, na gaya maka ranar farko da na yi aikin nan fa inda ka san an sassara ni da gatari. Yaro in ka ce masa ya kaza sai ka nuna masa abu sau 10 bai maka ba.
Kwarai kuwa.
Da haka na zo wannan minti 30 ɗin da nake nema, sai da na zo ina neman minti 30 su biyu. Kowane minti 30 sai da na awa 10 sannan na samu wannan minti 30 ɗin.
So kaga shi mai kallo an yi masa, shi ya kalli minti 30 masu daɗin kallo a wannan lokacin yana morewa. Wani lokaci ma zai iya cewa a ai da an yi abu kaza, da an haɗa abu kaza, koko da an cire abu kaza, amma shi bai san sai da aka yi wajen awa 10 ana haɗa kafin ya samu wannan minti 30 ɗin.
Akan abin dariyar da ya faru? Da na ɗauko shiri na kawo aka kunna, malam ya kalla har ƙarshe ya baki kai, amma fa shiri ya yi kyau, amma fa kayi basira, amma fa kaza kaza. Ya ce amma wannan shirin ba za a iya sa shi a TV ba.
Bayan ya koɗa ka kuma sai maka zazzabe kenan.
Ba za a iya sa shi a TV ba. Ya ce kai da aka ce maka wasa, ya ce ka sa yaro ya yi adon so kake ‘ya'yan mutane su karya wuya. Ya ce wannan wasan ai ba yara ba wasa ba ne. Kaga kaza, kaga kaza, aka dinga fito da gyara inda ka san ne kuka. Aka fito mana da gyaran yaran nan da biro a hannuna ina ta rubutawa.
Ya salam.
Ina ta rubutawa. Na ce to a ban nan je in saki. Ya ce to kuɗinka sun ƙare, na ce sun ƙare. Ya ce ga wasu. Je ka sake.
Sai wannan bai maka tasiri sosai, bai maka tasiri ba yani wajen ka ga cewa ka anya wannan abun zan iya yin shi.
Ai wallahi da na je na sake na farkon nan na gaya ma da na zo na sa mai. Ya ce a'a kai mutumin. Kaga yadda ka ya ce ai haka ake so. To wallahi wannan abin gaskiya ya taimaka mu. Wannan ƙalubalen farko ya taimaka min gurin inganta shirin nawa a karo na gaba.
Masha Allah, masha Allah. Sai Malam Ibrahim, kafin mu tsallaka gaba a wannan a lokacin ta'amuli da yaro, wani lokaci zai iya faruwa, yani zai iya kasancewa yaro ƙasashe wani abu so ɗaya so biyu ya ƙi maka inda kake buƙata.
Daga nan
Ban san mu'amalar ka da su, kana bin su a hankali ne ko kuma wani lokaci suna fusata kama wani lokaci ka ga cewa aikin nan ma ko wani yaro a kai wannan cire muna shi a je a kawo muna wani. Ko kana ci gaba dai da haƙuri tun da yaro dole sai an yi haƙuri da shi.
Ka san rigimar? Ka san rigimar ma ba sani. Ina wannan wasannin da nake koyawa yara na gargajiya.
Eh.
To ai su yaran mu ne yanzu ba su ma san wasannin ba. Ba su kuma san waƙoƙin ba, ba su san wasannin ba, don haka sai na je makaranta sai na nemi yaran na koya musu wasan. Wani lokacin na zana musu na zana musu shi, na koya musu waƙar.
Kafin nan su zo su.
Da haka kafin ranar fitar ku aiki sai kun yi wata guda ina zuwa ina gani.
Ya salam.
Sannan na yadda kun iya kun kware sannan zan je in samu ku kyamara. To ko idan ka sa kyamarar, akwai yaron da kana sa mai kyamara zai gigice.
Duk abin da aka koya masa sai ya manta gaba ɗaya.
Akwai wanda sai ka lallaɓe, akwai wanda sai na biyo mai ta bayan gida.
Na babbake ce kai kaza kaza, tashi kai min kaza, in ba za ka yi kaza ba sai na aje wani a gefe guda, sai ce kana kasawa wa da ne zai mu zo ka gwada mu, sai wancan kuma da gaggawa sai ya zo.
To shi ko yana son a gan shi a TV, na san zai yi ƙoƙari ya ga cewa yayi abin da ake buƙata.
Da ya tashi kuma sai ya gwada, da ya tashi sai ya gwada. To haka ta fama da su. Haka muke ta fama.
To amma duk da haka za ka iya cewa akwai an samu yara irin zakakurai wanda suke yin abun da ake nema a wajensu a kai tsaye.
Ai na gaya maka akwai yaran da ba zan iya mantawa da su wallahi. Ai yanzu haka da nake maka magana dan kan ne wa makarantar su talla, ba zan iya mantawa da su. Saboda akwai wa'inda da na zo na dora su akan layi. In na dora su akan layi da haka kan ne yunkura ma har sun fice suna jira na ƙara dora musu wani. Akwai yaran da za ka ga ɗan baiwa ne, akwai wanda kuma sai ka sha wahala, ka sha wahala, kuma daga ƙarshe ma ba zai iya ba sai ka canja shi. To don na ta gamuwa da irin wannan gaskiya.
Ya salam. To ya aka yi da shi mai ɗaukan hoton naka? Tun na san mai ɗaukan hoto idan aka ɗauka so biyu so uku zai ji cewa kai abun nan fa anya zai yi, ko kuwa shi ma mai haƙuri ne irin naka.
To na ta canjawa. Na ta canjawa masu ayyukan nawa, na canja daga wani in koma gun wani, daga wani in koma gun wani. Amma daga ƙarshe sai na samu zakakuri guda ɗaya wanda za a ga Jazuli Garba Tarauni.
Eh, Jazuli wannan ai na je lokacin na je ziyara kun zo tare da shi ko mun haɗu.
To shi sai ya fahimce ni, ya fahimci aiki. Da haka lokacin in na hau sama shi kuma sai ya sauko. In ya hau sama ni kuma sai ya sauko. Sai ya zamto aiki na kafaɗa da.
Saboda gaskiya aikin haka ne, wani lokaci za ga duk da kuna tare, amma wasu abubuwa idan suka faru sai ga dole sai ka ɗan ɗaga murya, saboda kawai yanayin aiki ne, ba dan wai kana ƙin mutum ba ne ba da sauransu. Wanda shi ya fahimci yanayin aikin hakan sai ga cewa za ka iya tafiya da shi, amma wanda zai iya jin kamar saboda shi ne kake hushi da sauransu, yana da wuya ku iya yin aiki da shi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya salam. Ta Malam Ibrahim Mu'azzam, wannan waƙar da ka rubuta ta mai kallo ko? Mai kallon Afirka TV. Kawai na ce bari in ɗan tuno da tsoffin waƙoƙin da aka yi ne, ni ce bari in sa su. So lokacin da aka yi su gaskiya ban san cewa kai ka rubuta ta ba. Sai yanzu da kake faɗan cewa ai kai ne.
Ai murya ta ce ma in ka kula.
Eh, amma an matse ta.
Eh, akwai inda aka matse ta farko, akwai kuma
Eh, akwai inda take fitowa haka ne.
Ka san na rubuta waƙa, na rera waƙa, ina da waƙa ta fi 100.
Ya salam.
Da aka duk waƙoƙin da na yi Afirka TV hatta tashi. Wasannin tashe na Hausa.
Hausa Afirka TV take yi. Wannan kuwa akwai muryanka wadiha ƙwarai kuwa.
Shi ma Eh. Sannan yara.
Malam Ibrahim Azam, ka ba mu kissan rubuta wannan waƙa da kai wa Africa TV 3 tun a da tun tana Arab Sat.
Lokacin da aka bani program ɗin, tunda kawai ni an ce mun program ɗin yara. Kawai an ban abin haka. Da haka ni ne ce to wannan program ɗin na farko za a buɗe shi da waƙa. Za a rufe shi da waƙa. Sannan dukkan wani interval inda za ka ga kamar tafiya ce, tunda Afirka TV ba su amfani da sauti na kiɗa. Na ce to za a sa wannan waƙa. Za a sa wannan waƙa a gun. Sannan kuma zan kasa abin kamar gida uku, akwai inda wasanni za a yi na da na gargajiya. Akwai inda kuma za ka ga yara ne za su yi kamar nasiha. Akwai abin da zai zama kamar wasan ko duk wannan segment ɗin ni ne da kaina nake tsarawa. Idan a wannan watan na tsara kaza, na tsara kaza, wata na gaba sai in canja shi. Saboda masu kallo suna son innovation, canja abubuwan.
Kwarai kuwa sosai.
Yawwa.
Ba shakka.
To duk wannan tsari na ne, ni nake tsara su, ko kawai kun bani izinin na je ne muku aikin yara. Sai dai idan ka kuskure, idan ka fara bugo tambayoyin nan naka kana fara yin gyara, sai na je kamar na ɗiga tsari.
Ka ce suna da kaifi sosai, suna sa hawaye?
Ah, ina
Sai Malam Ibrahim Mu'azzam, bari mu ɗan shakata kaɗan da wannan waƙan taka, sai mu sake dawowa. Duk da akwai ana wata ga wata, ban san ita ma tana da alaƙa da kai?
Waƙa ce?
Aiwa, wata baiwa Allah ta rubuta.
Eh, duk waƙoƙina ne.
Aiwa.
Kasan a wannan lokacin da Africa TV 3 take tatata, duk waƙar da ta zo mu wallahi kamar mu tashi a san muke ji, saboda jin daɗi.
Ai guda uku ne lokaci.
Eh, guda uku ne.
Guda uku ne kawo muku lokacin na farko.
Ƙwarai. Akwai wannan shirye-shiryen Africa TV?
Na wayar da kan al'umma.
Eh. Wannan.
Muna da dausayin Qur'ani, yana da fa'ida, tafsiri ne da bayani, yana da
Ka san wannan?
Ita ce farko.
Yawwa.
Yana da fa'ida.
Dai bari mu saurari mai kallo wannan. Bari mu ɗan shakata da ita na minti 1 haka sai mu dawo.
To.
In akwai ruwa kusa da kai ka iya sha. Muryarka ta ɗan ƙara sauƙi.
Amma muna azura.
Eh?
Muna azumi yau.
A ai mu mun gama namu da yake muna gaban ku mu.
Muna tafiya a lissafin Najeriya.
A mu muna gaban ku.
Eh.
Eh.
Fice akan addini, kayan miyan zamani, an kusa a
A fanni fanni.
Masu sauƙi waƙa tasha suke.
Ka yi saka sakwatanci a ciki.
Eh.
Me yasa? Ko dole sai an haɗa kafin kai ke tashi?
Ah. Saboda muna son sakwata su koyi Hausa. Irin wayan abubuwan da muna ɗan taɓo su.
Na'am.
Saboda ba ka san ba sakwace bai iya Hausa ba.
Ya za ka ce ba sakwace bai iya Hausa ma? Ni fa ba sakwace ne ba.
Ai suna jin mu.
Ni fa ba sakwace ne, Malam Ibrahim.
To muna so ku koyi Hausa?
Ko ko dan bana maka.
To duk sanda na rubuta waƙa.
Ko da yake ni na yi karatu a Jos, to ɗan kwanakin da doka sai ɗan yi tasiri. Duk da haka idan ina magana wani lokaci kalmomin Sakkwatanci ne Hausan Nijar da Sokoto ai kusan duka ɗaya ne. Sukan ɗan shigo sai a wannan ɗan Sokoto ne ko kuma ɗan Nijar.
Gaskiya ne.
Sai Malam Ibrahim Mu'azzam, a matsayinka na ɗan jarida wanda zan ce ka goge tun da shekarun da ka ɗauka, duk wanda ya ɗauki wannan shekaru za a ce masa ƙwararre ne sosai a fannin jarida. Mai gabatar da shiri, tun da yanzu ka gabatar da shirye-shirye a gidan, ka rubuta a jarida, ka zo ka yi a rediyo, ka zo ka yi a TV, yanzu kuma ana ci gaba dai. Mai gabatar da shiri, me ya kamata a ce ya siffantu da shi wajen gabatar da shiri? Yanzu mu fara a na yara takuna kafin mu zo na manya, tattaunawa da manyan mutane.
To, idan za ka gabatar da shirin yara, abu na farko da ya kamata ka fara yi shine kai ƙoƙarin sanin manufar. Manufar da za ta sa kai wannan shirin. Shi yaro kullum a kowane lokaci abin da yake buƙata shine jagoranci, domin yaro ne masomin babba. Hausa suna cewa shi karatun yana ɗanyi ake tankwasa shi. To duk abin da zaka gabatar musu ka tabbatar wani abu ne wanda zaka ɗora yara a kansa, wanda yanzu kana renansu ne, wanda za su ci moriyarsa nan gaba. Wannan abu kuma ya zamto harka ce ta albirru, nagarta ce, nagarta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk mutumin da ya kira mutane zuwa ga alkhairi yana da ladan wanda ya aikata wannan har zuwa ranar tashin alkiyama. To abu mafi kyau, kamar yadda Abu Zaidi yake faɗe na mai risala tun a mukaddamarsa, cewa shine ka ɗor abu mafi kyau shine tarbiyyar yara ƙanana akan hanya ta. To ya zamto kai da zaka gabatar da shirin yara, wannan ne manufarka. To idan wasanni ne, idan magana ce,
Ma'ana ya zamanto kai mai gabatar da shiri ko mai shirya, ya zamanto kana da manufa wadda za ka gina mutum a kanta mai ɗorewa, wanda zuwa gaba mutum zai fa'idantu da shi, ba dan kawai dai ka samu ɗan abin da za ka sa aljihu ba ne.
Yawwa, ko maganar nishaɗi ko waye. To wannan manufar ce za ta yi maka jagoranci. Misali, in ka kalla a cikin shirye-shiryen da nake gabatarwa, akwai waƙoƙin da zaka ga a kalmar sa akwai alfasha, amma ni nake canjawa. Akwai magana da zaka ga a cikin ta karin magana ne wanda a ciki akwai sakin layi, amma ni nake canjawa.
Sai ya zama idan ka san karin maganar a Hausa ko ka san waƙar a Hausa, sai ka ji gabaki ɗaya ba haka take ba.
Na'am.
To kuma sai aka ci tasiri tunda wannan waƙoƙin ana ta sassa a gidajen mutane, sai ta kai yau yara in za su yi waƙa suna yin irin wannan wanda muke yi, suna barin wacce ta tsohuwar al'ada. To kaga Afirka sun ɗauki wannan kamashin na wannan ladan na wannan abin da suka gabatar da wannan al'umma ta mu cikin adabi. Wannan shine baka ta farko. Abu na biyu, ka zama mai haƙuri. Ka zama mai haƙuri, domin yaro yana buƙatar haƙuri gurin mu'amala da shi. Baya buƙatar fushi, baya buƙatar tanziri, baya buƙatar hauragiya ko ka hantare shi, yana buƙatar ka haƙuri ka ja shi. Saboda shi yaro sarki ne, sarki ne shi, lallaɓa shi ake yi har ka samu ya karɓi abin da saƙonka.
Maka abin da ke so.
Yawwa. To kaga mai gabatar da shiri yana buƙatar wannan. Sannan bayan haƙuri yana buƙatar juriya. Yana buƙatar juriya domin manya da suke kalla wasu sai su ga abin bai musu ba. Shi kuma yaro yana ganin wannan abin ya masa, domin tunanin yaro da na babba akwai bambanci.
Ba ɗaya yake ba.
Yau da haka shi yaro sai ka bayyana
dan tsalle-tsallen da za a zo ana yi, ana kaɗe-kaɗe, a hauna a sauko nan, shi kawai ya more.
Shi ko babba sai ya ce shirme ake.
Kwarai.
To akwai buƙatar ka zama mai juriya. Sannan abu na huɗu da zan tsaya maka a kansa shine dole kai ma ka zama yaron. Ka ga a cikin su ka gabatar da wannan shirin, ni ma tsalle na nake yi.
Kwarai.
Eh. Kai ma sai ka zama yaron.
Kwarai kuwa.
Eh, ka ji yadda muke da su.
Sau in baka zamanto kamar yaron ba ka saje kamar shi, ba zai iya baka abin da kake so ba. In ka zo masa a matsayinka na babba ka ce masa ɗaya biyu, zai yi wuya sosai ka samu abin da kake so.
Sai ya ɗauke ka matsayin babansa. Sai ya ɗauke ka matsayin babansa. Ka so kuma yaron ya ɗauke ka matsayin aboki.
Kwarai kuwa.
Ya ɗauke ka matsayin aboki. Eh, to shine
Malam Ibrahim Hassan, wannan abu yana buƙatar mutum a ce al misali yana ƙara karantawa akan yanayin shirye-shiryen yara, ko kuma ya ringa bin bibiyan wasu tashoshi wanda suke gabatar da shirye-shiryen yara, ya ga irin yadda ake, saboda ya ƙara tunaninsa akan yadda ya kamata a ce ya shirya shirye-shiryen yara, mai gabatar da shirin yara.
Ai duk da kuka ce mun zan yi kaza, bayan na zauna na yi tunani na, to aiki na farko da nake fara shi ne zan fara bincike akan irin wannan abin wani ya taɓa yi. Idan na ga wasu sun taɓa yi, sai in ga ya suka yi. Sai na ce to zan zo da sabon, sai in zo da abu saɓanin haka. Sai kuma na bibi tashoshi, in ga wani tashoshi ne suke gabatar da irin wannan abin makamancinsa. In na gani sai to bari in zo da sabon abu wanda ya saba da wancan. To shine wannan yana taimaka min ƙwarai da gaske. Zan bincika, zan kalla, zan karanta, sai kuma na zo da nawa.
Na'am, masha Allah. Sai Malam Ibrahim, bari mu dawo akan ɓangaren su shirye-shiryen manyan mutane, tunda yanzu kana gabatar da shirye-shirye a rediyo da kuma gidan talabijin, musamman talabijin ɗin Rahama TV. To shi a nan dole mu'amalan za ta iya, dole za ta bambanta. Can yaro ne, nan kuma kana mu'amala da manyan mutane. Ban san shin yanayin gabatar da shirye-shiryenka da kake da yara a da ya yi maka tasiri wajen gabatar da shirye-shiryenka da manyan mutane? Alal misali, wani lokaci ka ji ka ɗan saki layi, maimakon kai ma babba tambayar da ta dace da shi, ka je kai masa mu'amala irin ta yaro?
Ba wannan maganar. Da yake shirin manyan na fara yi ai. Shirin manyan na fara yi kuma kamar yadda na gaya maka, gabatar da program ya fi min daɗi saboda komai. In na tisa ka gaba na fara yi maka tambaya, kamar yadda yanzu ka sa na gaba nake gumin nan. To haka nake yi a wancan lokacin. To da na zo nake shirin yara sai ya zama sabon abu, wancan mai matsa mana tambaya yau kuma shi ya zo yake wannan. To da aka dama shirin manya shi na fi iyawa.
Ya salam.
Sai yasa har yanzu ka kula da shirye-shirye na gidajen TV da rediyo, ina ɗaukan abin da menene abin da yake faruwa yau da kullum. Sai na tattaro mutane a zo a casu har sai an fito da mafita.
Ya salam. Mana kana duba irin abubuwan da suke wakana a wajen a cikin mutane, abin da ya shafi zamantakewa ne ko kuma ban san ɓangaren siyasa da sauransu dai, wanda za a ce matsala ce wadda ta addabi mutane, Sai ka ɗauko wannan ka maida shi ne maudu'in da za ku tattauna saboda a samu mafita.
Eh, wannan muke gaskiya. Yadda abin yake shine muna ɗaukan abubuwan da suke faruwa ne yau da kullum, muna tattaunawa a kai, kamar yadda ne maka bayani.
Masha Allah.
Sai kuma shirye-shiryen da muka fara yi na wanda muka fara yi kwanan nan, shi kuma ƙoƙari ne naka saita al'umma. Kokari ne naka saita al'umma akan wasu abubuwa, misali kamar wanda zaka ce gyara ne wanda zaka kawo shi na gabaki ɗaya. Kamar Dauda Gora kenan, wanda yanzu gaskiya mutane suna bibiyar shirin ƙwarai da gaske, zaka ga ana ta maganarsa.
Sai Malam Ibrahim, a nan wani lokaci masu bibiyan sha'anin aikin jarida za a ga cewa wani lokaci so da yawa su kafofin jarida suna ƙoƙarin su kawo wani maudu'i ne wanda za a ce ba maudu'in da ya shafi ci gaba ba, maudu'in da ake faɗa a kan shi, wanda ake ce ku ce a kan shi, wanda wani lokaci ma ana cewa kamar zagin wani ne da sauransu. Za ga irin wannan abubuwan an fi kawo su a abubuwan da suka shafi aikin jarida, saboda ana cewa su masu kafofin jarida idan ba su kawo irin wannan abubuwa ba za su samu mutane masu kallon su ba ko masu sauraren su, saboda shi ɗan adam wani lokaci ya fi son a kawo masa tsegumi ne, sai ga ya buɗe kunnuwansa yana ji yadda ya kamata. To ban san irin wannan kuna mai da hankali akan su ko kuna guje musu?
Shi ɗan jarida labari yake nema, da haka duk abin da sunansa labari, wannan abin zai ja hankali, wannan abin zai ɗaga hankali ko zai kwantar da hankali. Kaga abu uku ne: akwai wanda zai ja hankali, akwai wanda zai ɗaga hankali, akwai wanda zai kwantar da hankali. To in dai sunansa labari, ɗan jarida zai farautarsa, zai zo yi shi. Sai dai wucin abin da na fara gaya maka, sai dai ɗan jaridan nan yana da manufa. Misali, ni ina cikin mutanen da nake yaƙi da, misali akwai abubuwan da zaka ga labarurruka ne na alfasha. Misali kamar maganar fyaɗe, maganar shaye-shaye. An yi wani lokaci da 'yan jarida suka mai da su labari, sai kuma abin yake tawa hawa, yake tawa hawa. Ina cikin wanda muka ringa rubuce-rubuce da kalubalantar 'yan jarida akan cewa wannan abin mummunan abu a mai da shi labari kamar ana taimakawa yaduwar wannan abin ne. A dinga kallon kowane lamari da ido biyu, ka kalle shi da idon dama, ka kalle shi da hagu.
Malam Ibrahim, ai za su cewa idan ba a yi magana akan irin wannan abubuwan ba, abun za a yi ta yin shi a ɓoye, za a yi ta yin shi a ɓoye, amma idan aka yi magana wannan zai kawo hatta ita hukuma wadda take da alhakin alal misali hana wannan abubuwa, ko kuma abun nan iyalai masalan a gida alal misali za su iya irin sa ido a ga 'ya'yan saboda kar wannan abubuwan su faru. Amma idan aka yi shiru, idan aka yi magana zai kawo ƙarshen wannan abu.
Eh, abin da nake cewa shine kada amma ya zama to kullum zancen shine a ce duk sanda ka buɗe gidan jarida sai a ce maka an yi fyaɗe, an yi kisa, an yi hari. To misali a ce ga wani yaro ɗan shekara 7 ya haddace Qur'ani, shi ma ya zama labari ai. Ga wani mutum, wani yaro ɗan shekara 15 yana ciyar da iyayensa, sannan yana ɗaukar nauyin karatunsa. Shi ma wannan ai labari ne wanda zaka ƙarfafa wa mutane gwiwa da shi. To alhamdulillah, wanda muka yi musu hakan kuma sun yi suna hakan, samun wanda suke koyi a kan wannan.
Muna da matsalar network wanda muna fatan insha Allah za ta saboda mu karasa mai shiri da muke gabatar muku da babban ɗan jarida Malam Ibrahim. Malam Ibrahim, ka dawo?
Eh, na dawo, ina ganin.
Nan bai sake dawo ba dai, muna jiran shi insha Allah. Na'am, kana ji na Malam Ibrahim?
Ina sauraron ka, eh.
Sai Malam Ibrahim, a ɗan zana muna abubuwa guda uku ga shi ɗan jarida mai gabatar da shirye-shirye na manyan mutane, me ya kamata a ce ya siffanta da shi wajen shirye-shiryen shi da gabatarwa?
To, abu na farko da ya kamata shine ya san komai. Wataƙila magana za ta yi.
Ya san komai kamar yaya?
Abin da nake nufi da wannan shine duk abin da zai magana a kansa ya san shi.
Ya salam.
Da haka in ka ware kanka a satin nan zan magana akan kaza, to dole ka shiga kai duk wani bincike na wannan abin sai ka san shi kwakwaf ciki da bai
kan wannan maudu'in da zaka tattauna da shi.
In ba haka ba karkai. In ba haka ba karkai. Sannan abu na biyu, ya zamto kai wakilin masu sauraro ne. Domin mai sauraro Yana waje, kai kuma wanda kake wa tambayoyi shine a gaban ka, to kai wakilin mai sauraro ne.
Ma'ana kare zamanto shi da bakon dukkan tafiyansu ɗai, yana ƙarfafa shi akan abin da yake faɗa. Dole ya ringa kawo tambayoyin da shi za ta iya zuwa mai kallo, shi sai ya zamanto kamar wakilin mai kallo ne yana tambayin bakon.
Yawwa, sannan abu na uku shine duk girma da matsayin wanda yake gabanka a sanda kake mai tambaya. To fa wannan daidai yake da kamar ɗalibi a gaban malami. Da aka ba magana ya shak ya honorable ya yalla bai ya waye, kana magana kana girma shi, ba wannan magana ake.
Ana dan sun kai ana masa ladabi ko ana jin nauyin masa tambaya.
Za ka tsare shi da ido ne car kana rungura mai tambayoyi, idan an gama kuma sai ka ce kai daɗe, ai abu ya yi kyau. Bayan an gama kenan. Bayan an gama kenan.
An ce kenan idan a cikin studio ne kai ne sarki, kai ne abun nan, kai ne shugaba.
Kamar mai tuhuma ne a gaban alkali, kai ne alkalin a lokacin. To haka kake sai mai tambayoyi na to sai an gama kuma sai ka bashi ruwa ya sha, sai isa ku aje ruwa a gefe ai. Sai ku ce wani ruwa mutum ɗan kora.
In ba haka nan ba kan ba za ka samu abin da kake buƙata ba. Wani lokaci ma sai ga kana da tambayar da ya kamata kai, amma sai kana jin nauyi. In na yi masa zai ji haushi ko ya ne, sai ga cewa akwai abin da ya kamata mai kallo ya sani, amma saboda jin nauyin shi da kana ganin cewa ai shi ya fi ka a cikin studio, sai ka sai masa.
Eh, gaskiya ne.
Na'am, Malam Ibrahim. Sai abu na ƙarshe?
To.
Sai Malam Ibrahim, ina ganin lokacinmu ya ƙare zance, amma dai kafin nan ina son ka ban shiri ɗaya wanda za ka iya tuna wanda kake ganin cewa kun je kun yi shi da yara ka ji daɗin shi, wanda zai zamanto maka kamar shiri ne me ake ce masa kamar bakan damiya ko? Haka ne?
To, duk shiri na bakan damiya ne, amma dai yanzu wanda nake jin daɗinsa shine Nagari na Kowa. Wannan wasan kwaikwayon da muka yi guda 13, saboda
yadda na azumin nan na ƙarshe ba?
An haska shi sama da kowane shiri yadda kuka yi ta sashi. Kuma aka dace ana corona, kowa yana gida. To da haka an gan shi sosai akan a wannan tasha ta mai albarka. Da haka sai ta kai yaran
Mun san feedback sosai akan wannan shirin, mutane sun ji daɗin sosai fiye da yadda ba
ka. Yaran da suke wannan shiri za su shiga unguwa a ringa ɗaga su. Ko in sun je gidan ko taro ana ɗaga su, gaja ta gaja ta ga kuma sai ta kai iyayen yara za su zo gida su sallama da ni suke, dan Allah in za a ƙara ka sa ɗana.
Ya salam, ya salam. To kaga abin da ake so kenan.
Ni wani abu ya burge ni, ina jin daɗin wannan shirin. Sai dai kuma gaba ɗaya ni ba fuska.
Allah dama ai ka san so da yawa wani lokaci wannan su ne sojojin ta bayan fage. Kuma ai idan aka rasa za ga kuma za a samu matsala a wanda suke fitowa a TV.
Gaskiya ne.
So duk idan ka ga an yi aiki mai kyau a TV ya fito mutane sun ji daɗin shi, to ka binciki wanda yake bayan aikin nan.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To Malam Ibrahim, muna godiya sosai kuma Allah ya saka da alkhairi. Amma a ƙarshe ina son ka ɗan isar da maganar ka zuwa ga 'yan uwa masu bibiyan wannan shafi na Instagram da kuma masu kallon Africa TV gaba ɗaya. Me za ka ce musu wanda za mu rufe shi?
Ina masu fatan alkhairi, sannan kuma ina mai ƙara tabbatar masu cewa wannan tasha tasu mai albarka ta Africa TV a shirye take a kowane lokaci na ƙirƙiro da shirye-shirye wanda za su kula da tarbiyya da nishaɗi da ilmantarwa da faɗakarwa, domin tashar su ce. Ba ka da abin da suke da shi na shawara, to kada su ji tsoro ko yaya su gabatar da shi, domin aikin nan da ake yi dan su ake yi. Shine saƙona ga masu kallon mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Ibrahim, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan kuma in mun sake bukatan ka, in mun nemo ka za ka karɓa muna kira in Allah ya
Sai ka miƙo ruwa saboda wannan tambayoyin da kai min nima inda kuke wa mutane.
A sai idan ka sha ruwa za ka gan sun zo maka kai tsaye.
To godiya godiya nake.
Yawwa.
A isar muna da gaisuwar mu zuwa ga 'yan uwa dukkan su gaba ɗaya, musamman na Rahama TV da rediyo, su Ali Dadi da sauransu, wanda na san kuna haɗuwa da su a wannan wajen. Duk muna gaishe su.
Insha Allah.
Da Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Tabi 'yan uwa masu bibiyan mu a wannan shafi na Instagram, yadda hiran mu ta kai kenan tare da Malam Ibrahim Mu'azzam, babban ɗan jarida, sannan kuma mai shirya shirin yara, musamman ma a wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3 da kuma sauran tashoshi. Da fatan dai kun ji daɗin tattaunawa da muka, wanda mun mai da hankali sosai akan abin da ya shafi yanayin shirya wa'annan shirye-shirye na yara da kuma na manyan mutane. Insha Allah, da fatan kuma za ku kasance tare da mu a Lahadi mai zuwa, inda za mu sake gayyato wani bako wanda zai kasance tare da mu a wannan tattaunawa ta musamman inda muke tattaunawa a wannan shafi na Instagram. A duk inda kuke a faɗin duniya, wanda suka ɗaga muna hannu muna ɗaga musu hannu, wanda suka dangwala mu ma muna dangwala musu. Sai kuma ranar Lahadi da Allah ya sake sada mu. Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu da ku. Daga nan nake cewa ku kasance lafiya. Wannan annoba da ta addabe mu, Allah ya kawo mana ƙarshen ta corona. Wanda suka mutu musulmai daga cikin su, Allah ya sanya aljanna taimako masu, wanda kuma suka kwance a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Abubuwan da muke fama da su na hare-hare, na rashin tsaro da sauransu, muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan musifa wadda take muke fama da ita, musamman ma a yammacin ƙasashenmu na yammacin Afirka. Daga nan nake cewa kasance lafiya. Naku Sani Musa Magawata yake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.